Wallahi Baba Cani, yanzu ne ya tabbatar da cewa ka yi je wannan gurin kuma ka san wannan gurin. Wallahi tallahi Baba Cani, yanzu ne ya tabbatar da cewa kai shugaba ne adali, kuma duk wani kulleliya da yake faruwa cikin Najeriya, yankin Arewa, wallahi ba abin da baka sani ba. Wallahi tunani na yi tunanin cewa labari ake baka, amma yanzu da na ji kana lissafo garuruwan mu, jama'a, garuruwan mu ne. Garuruwan mu ne inda Baba Cani yake cewa ya je gurin, garuruwan mu ne wannan gurin. A nan aka haife mu, a nan muka yi rayuwa, a nan muka tashi. Yankin tafkin Chadi area mu ne, amma yanzu babu gari ko ɗaya a wannan gurin. Wallahi mafi akasari an kashe mutanen wannan yankin sama da shekara 10, saura kuma an kore su. Saura suna Nijar suna gudun hijira, saura suna Chad suna gudun hijira, saura suna Cameroon suna gudun hijira. Ƴan uwanmu ne, danginmu ne. Inda Baba Cani yake faɗa, inda ake kiran shi Canada, wallahi wannan garin ga area garinmu ne, mun san gurin, ba ko ina ba ne, Tumbin Mesa ne. Tumbin Mesa ne da yake kusa da Abujan talakawa ta tafkin Chadi, da yake kusa da wajen Kuiran Mai Leda, yake wajen Kwalaran Mai Leda, yake area su Madayi, su Falkime. Jama'a, wallahi wannan gurin lokacin Yar Aduwa, wannan gurin mai aka zo aka ce za a dinga tonawa da ma'adanan arziki a wannan gurin. Amma na rantse da girman Allah, da wa'annan 'yan kafiran suka fara hawa mulki, sai da aka kashe mutane ya fi ƙarfin 100,000 wanda aka kashe mutane a wannan yankin da tafkin Chadi. Kuma area mu ne, yankin mu ne, garin mu ne. Har yanzu wasu sun zama ma 'yan Nijar, sun zama 'yan Chad, sun zama 'yan Cameroon. Wannan Tumbin Mesan da ake faɗa, asalin wannan gurin wata jibgegiyar mesa ce a gurin, tunda zaka san cewa idan Allah ya tashi ajiye arzikinsa, sai ya ajiye wani abu dan a sha wahala a gurin. To kafin ma lokacin Yar Aduwa ma, kafin a kashe wannan mesan ma, ta kashe mutane ba iyaka. Amma saboda arzikin da yake wannan gurin, sai da aka kashe ta, aka zo aka kafa kamfaninnuka a wannan gurin. Ƙarshe da aka ga cewa idan mutane zai hau kai, sai da aka kashe kowa da kowa wannan gun, aka kafa kamfanoni. Baba Cani ya faɗi garin, kuma shugaban ƙasar Chad ma ya faɗi garin. Akwai garuruwa da yawa irin su Shuwara, irin su Kaukiri, irin su Falkime, irin su Mari, su Dogon Ciku, su Kangarwa, su Metile, su Doron Naira, su Doro, su Fishdam, su Madayi. Wallahi gurare ne wanda ba iya mai kaɗai yake wannan gurin ba, Allah kaɗai ya san irin arzikin da yake wannan gurin. To sama da shekara 10 suna tonan arziki a wannan gurin, mu shaida ne. Shi yasa ba za mu taɓa ƙaunar gwamnatin Najeriya ba, ba za mu taɓa ƙaunar manyan arewa ba, ba za mu taɓa ƙaunar duk wanda zai yake da faɗa a ji na arewa wai mu raga masa ba, saboda sa hannun shi ake kashe mu, ake kashe dangin mu. Yau gashi sun je sun kawo, sun kori kowa a gurin. Bayan sun kashe kowa, sun kori kowa a gurin, kuma suna tona arzikin wajen. Ƙarshe wajen ya yi musu kaɗan, suna haran wasu guraren a Chadi, suna haran wasu guraren a Nijar, uwa uba ma Nijar. Yau gashi Baba Cani ya fito ya tona asiri. Baba Cani, garinmu ne, yankinmu ne, inda aka kashe iyayenmu da danginmu ne aka samu gudun hijira sama da shekara 10. Saura suna ƙasar ka, saura suna ƙasar Chadi, saura suna ƙasar Cameroon. Yau gashi nan sun zo sun cire kamfaninnika, kuma haka sun kawo sojojin nasu, sun kawo komai, babu wanda ya isa ya je daga 'yan ta'adda sai gwamnatin Najeriya sai su. Filin jiragen sama ne a wannan gun, ana iban arzikin mai. Ka je area su Dogon Ciku, area su Kangaro ka gani, ko kuma area su Tumbin Dila, ka je area ka gani, ko kuma area su Shuwaran ɗin, ka je ka gani. Allah ya isa mu yan arewa. Allah ya isa mu yan arewa. Ba za mu taɓa yafe muku ba wallahi. Wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba manyan arewa. Ba laifin shugaban ƙasa, ba laifin kowa, wallahi laifin ku ne da sa hannunku kuke kashe talakawan ƙasar ku. Tun ana Maiduguri kaɗai, daman Maiduguri ku daina sata a misali. Maiduguri ga baki ɗaya, shugabannin Maiduguri ga baki ɗayansu azzalumai ne, mugaye ne, da su suke kashe danginsu. Su suka ƙirƙiri Boko Haram, kuma su suke kashe wa'annan jama'ar wannan gurin, kuma su suke kan mulki har yanzu. Kuma babu yanda za a yi gaskiya ta fito in dai kana area wannan gun. Amma mu da yake mun yi nisa, wallahi mun fi ƙarfin ku, kuma sai mun tona muku asiri. Wallahi al'azim Baba Cani, ka sa ido a Najeriya, ba ku da babbar makiya in ba Najeriya ba. Ba ku da muguwar ƙasa a yanzu wanda take nema ta ga bayan ku.